Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka kuma sannunku da shigowa cikin wannan shiri na littattafan Hausa wanda H Novels ke ɗaukar nauyi. Da sa hannun the SKB team a wannan shirin. A wannan karon mun zo muku da kayataccen littafi mai taken suna Auren Farida. Ni Muhammad Abdulrahman Sarkin Kebbi ni na wallafa wannan littafin, kuma ni Muhammad Abdulrahman zan karanta muku shi a halin yanzu. Idan har ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda to, a wannan daren ta kwanta ta yi bacci ƙosasshe. Ranar Lahadi, Amir bai je ko ina ba, don haka yana gida. Ya wanke motarsa, ya samu wuri ya zauna, kallo kawai yake. Domin shi ya riga ya gama da cewa to yanzu fa auren Maryam shi ne a gabansa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai ku gyara zama domin yanzu za mu ci gaba. Ya wanke motarsa, ya samu wuri ya zauna, kallo kawai yake. Domin shi ya riga ya gama da cewa to yanzu fa auren Maryam shi ne a gabansa. Kun ji fa. Kuma ɓangaren Farida tana nan tana tunanin yaya za a yi a yi auren nan. Bayan sun gama saƙe-saƙen su ne ranar Litinin ta yi, kowa ya tafi yansa aiki. Amir ya wuce ma'aikata tun da uwar safiya, ya je ya ta aikinsa. Ita kuma Farida ba ta samu ta biya yau aiki ba saboda ta tashi da ciwon kai, ko me yasa yawan tunani ne da ta yi ta yi tun jiya. Don haka ranar Litinin ya zo ɓangaren su, wato inda NIT student suke da corpers. Ya zauna a wannan yanayin ya yi wasa da dariya da su. Sai dai Farida ba ta nan, tana gida. Aisha ce ta kira ta ta ce mata, ba kya nan, ga mu nan muna ta labari tare da shi. Ta ce haba, ta ce wasa nake miki, don yanzu na gaya miki gaskiya cewa za ki mota za ki shigo ki zo. Ta ce haba dai. Ta can ta yi shiru don ta so ta gaya ma Aisha cewa Amir magabatan shi sun zo gidansu. Amma Farida ta kasa gaya mata saboda ta sa shakku a wannan lissafin. To, haka aka yi ku. Ranar Talata ne Alhaji Umar ya ƙara tura saƙo ga Alhaji Ibrahim da cewa ba sai Amir ya yi lihi ba, kawai a zo a yi magana a sai da za a yi a yi auren nan da wuri, saboda shi yana son a yi auren nan nan da wata 2. Ba don komai ba saboda tsoro yake yaron nan ya kuɓuce masa. Bayan zaman da sun kai tare suna maganar auren, yake ce mata ya kamata a yi auren nan da wuri kamin ra'ayin yaron ya canza. Ta ce masa to ba damuwa Abba, sai dai Abba yana da budurwa sunanta Maryam, ba na son a katse tsakaninsu da Maryam saboda ni kaina idan na gane shi tare da Maryam na san cewa sun dace da junansu. Alhaji Umar ya ce mata, to ko kina son a haɗa ku ne? Ta kalle shi bata ce ƙala ba. Ta ce ni Abba ko da za a haɗa mu ni wannan ba damuwa na ba ne, kawai dai ni ina son na aure shi. Ya ce mata to shi kenan, amma kada ki manta fa shi ya tura magabatan sarakansa. That means maganar Maryam kila shi kansa bai serious a kanta ba. Ta yi shiru don bata san me za ta ce ba.
To kaji inda maganar wata 2 ya shigo cikin lissafi. Ranar Laraba, Amir ya kira Maryam da cewa ya kike, ya ji shiru domin bata ɗau wayarsa ba. Ya ta kira, ya ta kira, Maryam bata ɗauka ba. Ya yi ƙyalewarsa, ya tura mata saƙo, ya ji shiru. Ranar Laraba, Amir aka kira shi a gida. Ba don komai ba, maganar auren shi ne ta taso. Shi yasa ya bi jirgi ranar Laraba ya sauka Kebbi. Bayan ya sauka Kebbi, ya wuce gida bayan direba ya ɗauko shi daga airport. Bayan sun zauna ne da mahaifiyarsa sun yi magana auren, da baya ne ya kira Maryam su gaisa. Bayan sun gaisa da Maryam ne sai ya gaya mata game da zaman da an yi da magabatan shi. Maryam ta yi shiru ta ce ba amma wasa kake yi ko? Sai ce a'a. Ta ce to mahaifina fa baya ƙasar nan gaba ɗaya. Kuma ka ce ya kira. Ta ce tabbas. Ta ce ya kira? Tuni na mahaifina fa bai min magana aure da kai ba. Ya ce a'a, mahaifinki ko shi ya magana auren ki da ni don har nan yake tare da mahaifina. Ta ce ranar yaushe? Ranar Juma'a. Ce ranar Juma'a satin can mahaifina a gida ya wuni bai fita ba. Ya ce me kike son ki ce? Ta ce ka duba labarinka. Abin ya so ya ɗaure mai kai domin mahaifin shi ya nuna masa cewa ranar Juma'a Alhaji Ibrahim yana gidansu, yana nan Kebbi. Sai dai Maryam ta ce masa Alhaji Ibrahim wato mahaifinta yana a gida bai fita ko ina ba. Dalilin haka ne sai ya fito ya je falon mahaifinsa, ya ce ma mahaifinsa saman kujera yana jin casbi. Bayan ya gaisa da shi ne yake ce masa Abba akwai magana. Sai ce to ina jin ka. Sai ce Abba ka ce ranar Juma'a Alhaji Ibrahim ya zo nan ko? Sai ce eh ya tabbas ya zo nan. Ka ce ya maganar aure na da ɗiyarsa? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ɗiyarsa ta nuna min cewa bai zo ba. Ya ce ɗiyarsa ta nuna ma bai zo ba? Anya ba wasa take ba don ni kan ya zo. Baban ya yi shiru domin yana son ya fahimci menene ya shiga tsakanin labarinsu. Sai ce to ina zuwa. To me ke shirin faruwa? Alhaji Muhammad wato mahaifin Amir sai ce masa in dai har yana gida ranar Juma'a kuma ta ce mahaifinta bai magana aure ba, to sai dai ba ta son gaya ma gaskiya. Sai ce amma tabbas Alhaji Ibrahim gwangwani game da aurenka. Sai Amir ya shiru ya ce Alhaji Ibrahim gwangwani? Ya ce ƙwarai ko Alhaji Ibrahim gwangwani. Ya cire madubi da ke fuskansa ya yi shiru sannan ya ce Alhaji Ibrahim gwangwani? Mahaifinsa ya ce ƙwarai kuwa, ba da mun gaya ma ba Alhaji Ibrahim ya zauna da kai? Ya ce Abba cewa kai Alhaji Ibrahim ne kuma na ɗauka baban Maryam ne. Sai ce a'a ba baban Maryam ba, baban Maryam ai mun kusan shekara ba mu haɗu da shi ba, waya kawai muke yi. Alhaji Ibrahim gwangwani shi ne ya zo ranar Juma'a. Sai ya ce to ba mu yi magana aure da Alhaji Ibrahim gwangwani ba Abba. Sai ce to me ke faruwa to yanzu? Sai mahaifinsa ya ce tsaya yana zuwa, na manta sunan yarinyar. Sai ce Maryam. Mahaifinsa ce Maryam, Maryam, ban tunanin Maryam ne. Ya ɗaga waya ya kira Uncle Abubakar domin Uncle Abubakar gabansa an kai. Ya ce maganar auren nan Da Alhaji Ibrahim ya sunan ɗiyar ma? Sai ce Farida. Ya ce okay, to ya na gode. Bayan ya kashe wani sai ya kalli Amir da cewa Farida. Amir ya ce Farida? To ce ai ba Farida gidan su Maryam. Ya ce to ba nan ba ne. Ban san wata yarinya ba Farida. Ban san da ita ba. Mahaifinsa ya kalle su da cewa tsaya, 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 tsaya. Mamu wannan wasan da kai. Alhaji Ibrahim Gwangwani ya yi maganar Farida, ya ce mana tabbas diyar mai gidansa ne, kuma mun gaya ma haka ce mu tura magabata kuma mun tura. Kuma su can sun yadda. Amir ne ya aza hannu saman kai ya ce an samu matsala. Ya ce matsalar me? Ya ce to wallahi ba gidan da na sani ba ne kun kaji. Ya ce a sha, a sha, a sha. Mafi maza daga waya. Ya kira Uncle Abubakar yake gaya masa matsalar da aka samu. Nan take kuma ya kira Alhaji Ibrahim Gwangwani. Alhaji Ibrahim ya ɗauki waya da sallama. Bayan sun gaisa yake ce masa suna ɗiyan nan ta ka ce Farida? Ya ce ƙwarai kuwa. Ita ce ka zo neman auren ta ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ɗana ya nuna min cewa tabbas a neman masa aure. Sai dai kuskuren da aka samu na suna ne. Ya ce kuma gashi na tura magabata na, ɗana bai san da wannan magana ba. Jin wannan maganar, Alhaji Ibrahim Gwangwani ya ce masa yallaɓai ga nan zuwa, bari in duba in zan samu tiket. Bayan minti 20 da suka wuce, bayan minti 20 sai ga kiran Alhaji Ibrahim da cewa wallahi ban samu tiket ba, amma bari mu yi magana a waya. Sun zauna sun yi maganar kusan awa ɗaya da Uncle Abubakar da Amir da mahaifinsa da Alhaji Ibrahim Gwangwani. Bayan sun tattauna, suna kan tattaunawa ne, bayan sun tattauna, Alhaji Ibrahim ya ce masa zai shigo gobe tun da safe a ci gaba. Tabbas akwai rikici a wannan lissafin. Amir ya tashi ya tafiyansa. Bayan kwana 3, bayan washe gari, sai ga Alhaji Ibrahim Gwangwani ya shigo garin Kebbi. Gashi a gida tare da Alhaji Muhammad wato mahaifin Amir. Tsakaninsu su biyu tare da Alhaji Ibrahim da Uncle Abubakar zaune cikin falo. Alhaji Ibrahim ne ya kalli Uncle Abubakar ya ce masa ka ba mu wuri za mu yi magana. Uncle Abubakar ya miƙe tsaye ya fita daga falon. Daga Alhaji Ibrahim sai Alhaji Muhammad wato mahaifin Amir. Sun zauna su yi magana. Maganar da ba kowa ya ji ba. Ko me suka tattauna? Oho. Amir bai ji ba, sannan kuma Uncle Abubakar bai ji ba. Bayan sun tattauna da tsawon awa ɗaya, fitowar Alhaji Ibrahim ne ya fito ya wuce wasu airport ya dawo wasa garin Abuja. Sai ga Amir ya faɗo cikin falon da cewa ya yi sallama ya samu ya zauna. Mahaifinsa ya ce masa kar ka damu. Mun yi magana da shi kuma wannan magana insha Allah za a watsar da ita. Sai ce okay to yayi. Bayan dan tattauna da mahaifinsa sannan ya tashi tafiyansa. Amir ya ƙara kwana guda sannan ya fito ya gaya mahaifinsa cewa to yanzu shi zai wuce Kaduna, akwai aikin da zai yi. Haka aka yi domin washe gari Amir ya bi flight wato jirgi, bai tsaya ko ina ba sai garin Kaduna. A nan ya yi sati ɗaya a garin Kaduna yana aikinsa.
Aiki ne yake ma kamfani game da network nasu gaba ɗaya. Abin da ya ɗauke shi kusan sati ɗaya domin kwangila ce ya samu kuma yake yi. Satinsa ɗaya a Kaduna. To a wannan lokacin ne mahaifinsa ya kira magabatansa da Alhaji Ibrahim Gwangwani sun ka sake zama game da wannan rikici da aka samu. Tabbas ƙoƙarin Alhaji Ibrahim Gwangwani shine baya son ya ga an watsar da wannan magana. Amma mahaifin Amir sai yake a watsar da wannan maganar. Amma magabatansa, wato mu ce magabatan Amir wanda sun kaji neman masa aure, sun ba da shawarar cewa kada a watsar da wannan maganar, domin su sun ga kyautatawan da Alhaji Umar ya yi musu, da sun ga cewa tabbas Alhaji Umar ba mutumin banza ba ne. Sun yaba da halayen shi, su ma suna yaƙinin cewa diyarsa ma za ta samu tarbiyya na gari, domin sun ga yadda gidansa yake, sun ga yadda komai yake wakana a gidansa. Dalilin haka ne sun ka ba da shawarar cewa maganar nan kada a watsar da ita. Sai mahaifin Amir ya ce to maganar Maryam fa da yake so. Sai suka kalle shi da cewa wannan maganar ba wai za a watsar da ita ba ne, a tsaya a gani wani ne ya fi. To ba damuwa, in ji mahaifin Amir. Bayan yi haka, Amir ya gama aikinsa a Kaduna, ya bi mota ya dawo Abuja. Daga shigarsa Abuja, ko ba bai watsa ba, sai ga kiran Alhaji Ibrahim Gwangwani. Ya ɗaga waya, ransa a ɓaci, domin ya riga ya san cewa shi ne wanda ya kwafsa masa a cikin lissafi ne. Amma tunaninsa, ko me wannan bawan Allah zai ce mini? Sai ɗaga waya, hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bayan sun gaisa ne, Alhaji Ibrahim Gwangwani ya nuna masa cewa yana so ya haɗu da shi, ya zo gidansa. Tabbas akwai maganar da za a yi. Amir ya ce masa to ba damuwa, zan shigo bayan magariba, ko in ce bayan isha'i. Bayan watsa ruwa ya kwanta ya huta, ya tsaya gida. Bayan sallar isha'i ne ya tafi gidan Alhaji Ibrahim Gwangwani. Bayan ya samu ya zauna ne, Alhaji ya fito da kansa, sun ka zauna saman kujeru suka tattauna. A cikin tattaunawarsu shine Alhaji Ibrahim ya yi ƙoƙarinsa ya shawo kan Amir akan auren Farida. Amma Amir shiru ya yi, domin shi bai ma san wace Farida ake magana ba, bai taɓa ganin ta ba, bai san ta ba, shin don me zai yarda da auren Farida? Wannan hujjojin na ya yi ta gaya ma Alhaji Ibrahim, ya yi ta gaya ma Alhaji Ibrahim Gwangwani. Buɗewar bakin Alhaji Ibrahim Gwangwani ya ce, kamin ka ce ba ka son ta, kamin ka ce ba ka son aurenta, ina son ka je gidansu ka ganta. Amir ya shiru. Alhaji Ibrahim ne ce, ka ji ni? Ya ce, na ji ka. Amir yana jin kunyan Alhaji Ibrahim Gwangwani domin abokin Amir, mahaifin abokin Amir ne, kuma yana good time tare da abokinsa wanda suke ce ma Daddy. To a wannan lokacin ne tabbas Daddy babban abokin Amir ne, domin da wuya abin ya sati ɗaya Amir bai haɗu da Daddy sun ka tattauna ba. Domin shi ma Daddy injiniya ne a kamfanin Rain Labs da ke Abuja. Aikinsu kusan ɗaya ne, dukansu suna managing network ne. To a duk lokacin da Daddy yake da matsala, yakan zo tare da Amir a gyara. A duk abin da Amir bai gane ba, yakan kira Daddy su gyara.
Mahaifin Dadi shine Alhaji Ibrahim Gwangwani. To kun ji an ce mahaifin abokinka shi ma mahaifinka ne. Dalilin haka ne ya sa Amir yake ganin girman Alhaji Ibrahim Gwangwani. Idan ya gane sa, kamar tamkar ya ga mahaifinsa ne. Don haka duk wani biyayya da Amir ke ma mahaifinsa, yana ma Alhaji Ibrahim Gwangwani. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode, kuma a halin yanzu za mu ɗaura da episode na gaba. Sai ku gyara zama domin akwai episode da yawa wanda suke jira ku saurare su. Kafin nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu dawo, ku gyara zama